Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu, kashi na 15 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ubaidi yana shiga ya samu Sara kwance a doguwar kujera ta rufe da ƙaramin bargo. Tana ganin shi ta miƙe zaune ta yamutse fuska. Cikin dauriya Ubaidi ya danne damuwarsa ya ɗan saki fuska har da dariya ya isa gare ta. Faɗa jikin shi tai tana kukan shagwaɓa. Diamond, ka dawo tun ɗazu amma baka shigo gida ba sai yanzu. Kuma ka san ban da lafiya, sannan na san Ummi ta kira ka ta maka albishir. Oh sorry baby, wani uzuri ne babba ya riƙe ni, amma ga ni gare ki. Sai yanda kike so zan yi miki. Kuma Ummi ta sanar da ni, ina ta murna, Allah ya raba ku lafiya mu sha suna. Ya faɗa yana dariyar yaƙi. Sara ce ta dake shi cikin wasa tana murmushi. Ok, na wuce. Yanzu dai tea nake so ka haɗa min, sai ka kawo min haɗe da kabin biskit, kawai nake so in ci. An gama, ranki ya daɗe, bari na haɗo miki. Ya miƙe ya wuce kicin, ranshi yana yi mishi mugun suya. Dauriya kawai yake yi. Umar ne ya kwance a gado, Jamsi tana kwance ita ma ta yi filo da cinyarsa suna hira. Umar yana ba ta labarin satar da aka yi wa Abba da rikicin da ya faru ɗazun. Jamsi ce ta yamutse fuska ta ce, gaskiya abbanku yana da kuɗi amma baya sakar muku ku yi facaka da shi. Baby, lokaci yayi da ya kamata ka warwasa da dukiyar alhajinku. To ta yaya zan warwasa, Jamsi, bayan kin san duk abin da ke faruwa bana aiki, kuma shi da Ummi suke bani kuɗin kashewa? In na rasa kuɗi shine nake zuwa na sata. Umar, baka son samun kuɗi ne? Ko satar da kake yi nawa kake samowa? Kuɗin da a rana zaka iya hallaka su? Ina ganin aiki kawai zan zo na nema ko na soma bin Abba kasuwa. Dama yayi ta naci na bishi, ni ne na ƙi. Ni ko ga wata shawara wadda nake ganin zaka samu kuɗin da zaka gina kanka har ka ba wani kyauta. Ina jin ki, faɗi mu ji. In ka yarda zan haɗa ka da wasu manyan yara, sai ku yi kidnapping ɗin ɗaya daga cikin 'yan gidan nan. Su faɗi kuɗi mai tsoka inda za mu yaga, su ma su samu nasu. Anya Jamsi, ki sauya shawara, ba zan iya wannan ba. Wallahi za ka iya, sai dai in ba kuɗi kake so ba. Lokaci ɗaya za ka zama babban mai kuɗi ba tare da ka sha wuyar komai ba fa. To yanzu misali, in muka ɗauki wani a gidan nan, nawa za mu ce a bayar? Miliyan 20 za mu ce, in sun nemi ragi a ce 15, kaga su wannan da suka yi aikin sai mu ba su miliyan 5, mu mu riƙe 10. Ko ya ka ce? Eh, lalle kin kawo shawara. Umar ya ce yana tashi zaune. Can ya saki muguwar dariya. Jamsi ta tambaye shi dalilin dariya. Cikin murmushi ya ce, zuciyata ce ta hasko min wacce za mu sace. Shine abin ya sa ni nishaɗi, ko ba komai zan rama irin iskancin da take mun. Wa kake nufi? Rahima ita ce za a sace. Da kyau nawan ka iya samu nama. Yanzu inda kuɗi a hannunka ka bani kawai, da sassafe zan je in ba su aiki. Akwai 53,000 a hannuna, ga sai ki kai musu 50,000 su fara shirin aiki. An gama baby na. Ashe mun kusa farfadowa daga talauci, tace tana dariya. Shi ma dariyar yayi hankali kwance ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba. A gidan Haruna kuwa, gida ya wuce ciki zuwa ɗakin jiyar Lubabatu, yana shiga ya ga bata kan gadon. Ya yi saurin zuwa ban ɗaki ya buɗe ya ga bata ciki, da sauri ya shiga kalle-kalle. Sai ya ga jini duk ya ɗiga a tiles, hakan ya tabbatar masa cewa da ƙarfi ta cizge drip ɗin hannunta. Ya shiga bin duk inda jinin ya ɗiga, haka har ya iso ƙofar ɗakin sirrin shi. Gaban shi ne ya ji ya yi muguwar faɗuwa, amma sai ya dake ya buɗe ƙofar. Ya ci gaba da bin duk inda jinin ya ɗiga har ya isa matattakalar underground ɗinsa. Gabansa ne ke dukan uku uku, ya sauka cikin sauri, sai ya hango ta ya sha ƙofar ɗakin, ƙafarta yana daga ciki, rabin jikinta yana daga waje. Haruna ya ɗora hannu a ka tsabar tashin hankali. Ya san ta riga ta ga komai, wanda hakan ne ma yasa kila ta suma. Ya isa kanta ya ɗauke ta ta rufe ɗakin ya wuce da ita ɗakin jinyarta. Ya ɗora ta kan gadon ya ɗaure ta da ƙarafunan da ke jikin gadon. Ya je ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi. Ya zo ya buɗe robar ya shiga tittila mata a jiki. A gigita ta farka tana ihu, ko da ta ga inda take sai ta saki numfashi mai ƙarfi ta ɗora idonta a kan fuskarsa. Wani irin ɗaure fuska ya wanda saboda tsananin ɓacin rai fuskarsa da idonsa sun yi ja. Ya kasa ce mata komai, ya tsaya kallon ta yana tunanin irin azabar da zai gana mata kafin ya kashe ta.
Domin ya ƙudurci aniyar tunda ta ga sirrinsa to ba za ta jima ba zai kashe ta. Amma ya fi so ya kashe ta da zafin azaba. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa haɗuwa da mace mai taurin kai da shegen karambani ba irin ta. Babu wanda ya san yana da ɗakunan sirri a gidan sai shi kaɗai, sai kuma abokan harƙallarsa. Hatta Jidda har ta gama rayuwarta da shi bata taɓa sanin akwai wannan ɗakunan ba. Tana da matuƙar tsoro da yi mishi biyayya, duk inda ya aje ta nan take zama ba ta matsawa. Haka sauran matan da ya mu'amala da su duk babu wacce ta taɓa bashi wahala, sai abin da ya gindaya mun suke yi. Da alama Lubabatu za ta zame mishi matsala in har bai kashe ta ba. Dole ya haƙura da zancen samun ciki da ita ya aika ta lahira tun kafin ta zame mishi alaƙaƙai. Muna gama wannan tunanin ya juya ya ɗauko sirinji ya sanya allura ya shiga caccaka mata a hannunta cike da ƙunar zuciya. Lubabatu ta shiga kurma ihu saboda tsananin azaba. Haruna sai da ya yi iyakar yinsa har ya samu rangwame da zafin da zuciyarsa ke masa kafin ya yadda sirinjin a ƙasa. Ya kwance ta ta shiga ya rufe hannu, duk ya tsatsafo da jini. Ya ɗauke ta ta fita da ita zuwa ɗakinta. Lubabatu tana kallon hanya ta gane cewa wancan ɗakunan a ƙarƙashin ƙasar gidan yake. Har ɗakin ta ya kai ta ya zubar da ita a ƙasa ya shiga kifa mata mari. Ƙarshe belt ɗin wandonsa ya zaro ya shiga dukanta. Tun tana ihu har sai da ta daina motsi kafin ya ƙyale ta. Ya fito ya rufe ƙofar da ke ta baya. Ya sauka zuwa ɗakinsa na ƙasa ya zauna gefen gado. Ya dafe kuncinsa duka tare da sauke numfashi akai-akai. Can kuma ya miƙe tsaye. Lubabatu, wallahi sai na kashe ki da azaba. Na yi gunduwa-gunduwa da naman ki, in ba haka ba ni ba ɗan sunna ba ne. Ke ce mace ta farko da kike son bani matsala, kuma daga kanki ba zan kuma samun wacce za ta sani ciwon kai ba. Shegiyar yarinya. Sai na yi gutsu-gutsu da ke kafin hankali na zai kwanta. Ya ce yana noshin iska. Ya hura iska mai ƙarfi kafin ya shiga banɗaki ya sakarwa kanshi ruwa. Ko cire kayansa bai yi ba domin har lokacin zuciyar tana yi mishi suya. Ya jima kafin ya fito ya sauya kaya ya kwanta ko zai samu bacci ya ɗauke shi, ko zai samu salama a cikin zuciyarsa. Lubabatu sai can tsakiyar dare ta farka daga suman da ta saboda sanyin tayas da ya shiga jikinta. Da ƙyar ta iya rarrafe ta isa banɗaki ta haɗa kanta ruwan zafi ta shige cikin bawo. Yau ne rana ta farko da ta fara wanka a ciki. Ta jima a cikin ruwan yana gasa ta kafin daga bisani ta fito. Ko sabulu ba ta goga ba. Ta fito ta sanya wani dogon brown ɗin riga. Ta hau gado ta rufa da bargo har kanta. A halin da take ciki ko yunwa ba ta ji. Zuciyarta ta kuntata sosai da raɗaɗin azabar da take ciki. A wannan lokacin ta san kuka ba zai mata magani ba sai addu'a da fatan Allah ya sa ta yi kyakkyawan ƙarshe. Domin ta san mutuwa na tunkaro ta. A iya azabar da Haruna ya gana mata ɗazun, ta san wallahi ba za ta sha ba, kashe ta zai yi. Hawaye mai ɗumi ya saukar mata ta rintsa ido, sai dai da sauri ta buɗe ido domin abin da ta gani ɗazun shi yake mata gizo. Addu'a kawai take jerowa a ranta, Allah ya sa ta mutu ta huta da wannan azal ɗin da take ciki. A haka barcin wahala ya ɗauke ta.
Da sassafe Haruna ya kira da ta Amina a waya yana buƙatar ganin shi. Ba ɓata lokaci ya zo domin tunanin shi ko jikin Lubabatu ne ya tsanani. Yana isowa ya samu Haruna zaune a falon ƙasa ya zauna suka gaisa. Na ce ina mara lafiyar? Tana ɗakin jinya ne ko ka maida ita ɗakin ta kamar yadda na ce maka jiya? Tana ɗakin ta kuma ba wannan yasa na kira ka ba. To ya aka yi ka taso da sassafe? Duk tunani na jikinta ne ya tsanani. Aminu, yarinyar nan tana so ta jefa ni a cikin babban matsala. Ko ka san jiya bayan na fita ta je ta shiga underground har ta ga ɗakunan sirri na, ta ga komai. Me? Kana nufin yanzu ta san sirrin ka? Garin ya aka yi ta san da hanyar shiga ciki? Shegen karambanin ta mana, shi yasa na kira ka ka bani shawara ya zan yi. Ka san cewa a dokar ƙungiyar mu akwai sharaɗin kar mu bari kowa ya san da duk sirrin mu. In haka ta faru to matsala za ta tunkaro mu. Shi yasa nake garin gwara na kashe ta, ba zan iya jure zama da ita ba na wani lokaci tun kafin ta zame min alaƙaƙai. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Shawarar da zan baka, ka aje duk wani kudurinka na cewa za ka aiwatar da duk abin da ka yi wa Jidda a kanta. It's better ka kashe ta ka huta tun kafin ta ɓaro maka aiki. Ni ma abin da na gani kenan, zan rabu da ɗan mangwaro na huta da kuda. Amma da na so sai na gana mata azaba har ta mutu. Duk yanda yi maka kayi kawai ka huta, sannan ka yi ƙoƙarin halartar taron ƙungiya na gobe domin ka ba shugaba haƙuri. Zan yi ƙoƙarin hakan. Ni bari na je, ina da marasa lafiya da yawa yau.
Suka yi sallama, Haruna ya haura sama zuwa ɗakin Lubabatu. Ya buɗe ya shiga, ya sami ta zaune a tsakiyar gado da alama tashin ta kenan. Ya ja kujerar dressing mirror ya zauna daga gefe. Sai da ya ɗauki kusan minti 5 bai ce komai ba yana kallon ta. Sannan ya soma magana. Lubabatu, yanzu kin san sirri na, don haka kin riga kin kira kanki mutuwa da wuri. Zan kashe ki kamar yadda na yi wa yayarki, amma kafin nan yau zan baki labari na da komai nawa domin ki san asali na kafin ki mutu. Kin ga in kin je lahira sai ki ba iyayenki labari, domin kuwa su ma ba zan bar su ba sai na kashe su. Sai macijiyata ta sha jinin su. Gara ka kashe na wuta da wannan bakar izayar taka. A yanzu na fi ka son na mutu, kuma ka sani ko da ka kashe ni insha Allah sai asirinka ya tonu. Sai ka yi mutuwar wulakanci, duniya ta yi alatar da kai, sannan ka riski azabar kabari. Macijin da ka raya da jinin mutane shi zai zama abokin hirarka a ciki. Insha Allah azabar Allah sai ta tabbata a gare ka. Sau dubu, sau dubun wacce kai wa mutane mara imani kawai. Lubabatu ta faɗa cikin kuka da taurin rai, domin kuwa tun jiya tsoro da shakka da kuma biyayya da take mishi ya yaye mata saboda asirin da ya mata ya karye. Asali ma yau tana jin ta za ta iya karawa da shi ko da kuwa zai yi ajalinta. Mugun tsanarsa ya ƙara ninkuwa da rashin jin tsoro ya kawo zuciyarta. Shi yasa ta fara fitar masa da kalaman da ta daɗe tana son amayarwa Haruna. Haruna murmushi yayi, na san halinki ake mai taurin kai ce, hakan yasa lokacin da kika suma na ɗauko ki a haka na kawo ki nan gidan, na shafa miki ruwan sihiri, shi yasa kika kasance cikin bin umarni na. Amma yanzu kuma tunda kin san sirri na, asirin ya karye, ko me zaki faɗa ba zai dame ni ba, domin na san kin jima kina son ki samu irin wannan damar ki amayar da abin da ke ranki. Sai dai kuma ba zan fasa kashe ki ba, sai na yi kace-kace da namin ki, na ba karnuka sun cinye, sannan macijiyata ta sha jinin ki ta koshi. Dama ta fara ɗanɗanawa don shekaran jiya na ɗibi jinin ki leda 3 na ba ta ta sha. Allah ya tsine maka, insha Allah sai ka yi mutuwar wulakanci. Haruna ya kwashe da dariya ya ci gaba da cewa, sunana Haruna Jafar, asali na mutumin Kano ne daga ƙaramar hukumar Kura. Sai dai mahaifina ya bar ƙauyen su ya rayu a cikin birnin Kano wanda a nan aka haife ni. Mahaifina babban ɗan kasuwa ne wanda ya shahara wajen sai da shinkafa. In kiyasa ma shine Alhaji Jafar mai shinkafa. Na taso cikin gata da kula domin ni kaɗai iyayena suka haifa. Mahaifiyata Kaltume 'yar Maiduguri ce, Kanuri ce, sai dai su ma iyayenta mazaunan Kano ne. Na yi karatun boko mai zurfi wanda nake da masters akan kasuwanci. Na Islamiyya na sauke Alkur'ani tare da wasu littattafan musulunci. A taƙaice dai ni ba jahili ba ne, sai dai kowane bawa da irin yadda Allah ya kaddara masa rayuwa. Domin na taso cikin wani irin rayuwa da babu mai kwabata. Ban san daidai ba ko akasinsa, da abin da nake so shi nake yi, komai da kika ga ina yi to na gada ne wajen mahaifina. Domin shi ya koyar da ni komai, na kuma ɗauki har da halinsa har na zo na fishi. Macijiyar da kika gani shi ya mallaka min ita ya kuma ɗaura ni akan rainonta. Kamar yadda ya ce ya san ni ne zan gaji komai nashi in ya mutu, to tabbas har da macijiyar nan saboda ita ce sirrin dukiyarsa. Ya samu wannan macijiyar ne a hannun kakan mahaifiyata lokacin da suka ziyarci Maiduguri domin su gaishe shi ne mallaka masa ita a matsayin sirrin dukiyarsa. Ya amsa cikin farin ciki domin burinsa bai wuce a ce ya shahara ba, ya yi suna a duniya. Sai dai a lokacin da ya ji sharaɗin macijiyar cewa dole ne a raya ta da jinin mutane, wato jini shine abincinta. Hakan ya sa mahaifina ya fasa amsa, amma da yake kakan momi na tsabibi ne, nan take ya dafe kan Abba, ba ɓata lokaci ya soya maganarsa akan ya amince da duk sharaɗinta. Haka ya dawo da ita gidanmu ya mata masauki musamman wanda zan iya cewa momi na ita ma ta san da zamanta. Kuma bata nuna damuwarta akai ba domin burinta ita ma Abba ya yi kuɗi sosai su fantama. Daga nan ne Abba ya soma halin kisan mutane, yara ko manya. Ya sami yara masu aiki yana biyan su da jinin da suke samu masa da shi yake gina macijiyar. Tun tana karama har ta bunƙasa ta soma girma. Lokacin da ya mallaka min ita shine ya bani labarin yadda ya same ta, tare da koyar da ni yadda zan kula da ita. A hankali na riƙa koyar halin abbana da haka har na zo na fishi. Na haɗu da wani shedanin mutum wato Alhaji Tukur lokacin da ya oda shinkafa tirela guda aka kai masa a Abuja. Shine ya gayyace ni gidansa kuma na je, ashe allon tsafin su na ƙungiyar su shine ya nuna musu ne a matsayin hasken tsafin su.
In suka ja ni ciki, to lalle za su samu ƙarin ɗaukaka da buɗi, saboda tauraro na yana da matuƙar haske da ƙarfin arziki. A lokacin da muka gefe daga ni sai shi, bai ɓoye min komai ba akan dalilin kiran da ya min. Na yi mamaki sosai, amma daga bisani na gane cewar tsafi gaskiyar mai shi. Hakan ya sa ban wani ja ba, na amince zan shiga ƙungiyar su, domin burina ina so na shahara har ma na fa abba na dukiya. Ba ɓata lokaci ya sada ni da ƙungiyar su, suka yi min bayani tare da dokokinsu, duk na amince. Haka na koma Kano na ci gaba da harkokina. Lokaci zuwa lokaci ina halartar mitin ɗin ƙungiya ba tare da iyayena sun sani ba. A hankali na zama mutum mara imani. Zan kashe mutum da hannuna na baiwa macijiya. Bayan shekara 2 da shiga ƙungiya, suka nemi da na ba da jini, na ba su na abbana. Suka ce ya yi musu kaɗan. Na haɗa musu da na mahaifiyata, su ne suka bani wata wuka suka ce in kashe su. Da wannan hannun na na kashe su a gabana suna shure-shure har suka cika. Har suka cika. Daga nan kuma na zuba wa gidanmu fetur na ƙone gidan. Kafin nan dama na tattara duk wani abu na har da macijiyata, na kama gabana na sauka a Zaria a wannan gidan da 'yan wanki suka kawo ki a matsayin amarya. Ban san ya aka kare da zancen iyayena ba, na dai samu labarin 'yan kwana-kwana sun zo sun kashe wutar. An yi musu jana'iza an kai su gushewa. Sai bayan kura ta lafa na koma na tattara dukiyar mahaifina. Na haɗa su guri guda na zo na kafa sabuwar rayuwa a garin Kaduna. Shine na gina wannan gidan, na zuba duk abin da nake so. Na ci gaba da rayuwa ni kaɗai ba tare da kowa ya raɓe ni ba. A hankali ne ta ɗaukar dangina ina ba da jininsu ga ƙungiya. Hatta kakan momina da ya bawa Abba maciji na ba da shi ga ƙungiya. Duk wanda ban ba da shi ba a dangina to ya kasance mai ibada da addu'a. Ganin na gama karar da wanda zan ba da a dangi, sai na shiga yin aure-aure. Na auri mata 11, ke ce cikon ta 12n, kuma su ma duka ƙungiya na ba da jinin su. Sai dai duk cikin mata na daga ke sai Jidda ne kuka san sirrina. Ita ma Jidda bata san ɗakunan sirrina na ƙarƙashin ƙasa ba. Ta san dai ni ke zubarwa da mata ciki na ɗebe jinin jikin na bawa macijiya. Amma saboda ke sheɗaniya ce, sai da kika san komai nawa. To masu sauraro, Allah ya kyauta, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin ci gaban karatunmu. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.